Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu wanda muke gabatarwa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV. A shirye-shiryenmu da ya gabata mun kawo muku irin matsalolin da maza suke haɗuwa da shi dangane da lafiyarsu ta kasancewarsu na ɗa namiji, ma'ana saduwa da iyali. To, a yau za mu kawo muku maganin ƙarfin maza. In aka ce ƙarfin maza dai, dukkan wani mai hankali baligi ya sani, musamman ma'aurata su ne suka fi fuskantar irin wannan matsala. To yanzu waɗanda ma ba su yi auren ba ya kamata su san wane irin mataki ya kamata su ɗauka domin gujewa irin wannan matsalar a lokacin da mutum zai zo shi ma ya yi auren. To wannan shirin namu na yau shi ne za mu kawo muku maganin ƙarfin. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka ambata tun farko, duk mai fama da ɗaya ko wasu daga matsalolin can da muka zana a sama, magance su shi ne warakarsa da ikon Allah. Duk da haka Hausawa kan ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Bayan magance ƙalubalen lafiya da ake fama da ita, su za a iya amfani da waɗannan haɗe-haɗe da za mu zana a ƙasa. Haka nan ko da mutum baya fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli, masana na ba da shawarar yawaita motsa jiki da kuma lura da nau'in abinci da ake ci. Domin samun cikakken bayani, karanta maƙalarmu mai kanun nau'ikan abinci masu ƙarawa namiji sha'awa. Akwai wani littafi ko kuma wani shiri da muke yi da za ka ji nau'ikan abinci ne wanda suke ƙara wa namiji sha'awa da kuzari yayin jima'i, da kuma nau'ikan abinci masu ragewa ma'aurata sha'awa yayin jima'i, za su taimaka ma ƙwarai da gaske. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci gangar jikin mu daban-daban, sakamakon haka ya sa maganin ƙarin kuzarin namiji da sauran magunguna sukan bambanta ne daga wani mutum zuwa wani. Ba lallai ne maganin da wani ya sha ya yi masa aiki kuma wani mutum ya sha ya dace ba. Wannan dalilin ya sa muka ga dacewar kawo nau'ikan daban-daban. Idan ka gwada ba ka dace ba, sai ka iya dacewa a wani. Na farko, dabino. Yadda ake amfani da shi shi ne ka samu dabinonka mai kyau guda 13 ko 15, sai ka wanke, ka zuba a mazubi mai tsafta, ka zuba ruwa ya sha kansa, ka bar shi tsawon awa 3, sannan ka cinye. Idan da hali a yi safe da yamma, amma idan ba hali sai a ci da yamma kaɗai. Sai dai ba a son a ci wannan haɗi da zarar an kammala cin abinci. Idan son samu ne, ana son a ci lokacin da ake jin yunwa, sai a jira mintuna 20 zuwa 30 kafin a ci wani abinci. Sai na biyu, ƙwai. Za a samu ƙwan kaza guda biyu, babban babban cokali da garin habbatus sauda, sai a cakuɗa su sosai, sannan a soya sama-sama kar ya ƙone, sannan a cinye. Shi ma wannan haɗin yana ƙara ƙarfin maza. Sai abu na uku, kankana.
Na ƙunshe da wasu sinadarai da ke aiki kwatankwacin maganin ƙarfin maza na zamanin da ake kira Viagra a Turance. Don haka tana ƙara ƙarfin maza sosai ita wannan kankana. Don a samu amfaninta sosai, sai a sha mintuna 30 kafin fara jima'i. Ana buƙatar a cinye har wannan farar tsokar da kuma 'ya'yan. Kuma kar a sha lokacin ciki na ciki, ma'ana lokacin da ka ci abinci kada ka sha. An fi son a sha kafin cin abinci, kuma a saurara bayan an sha zuwa mintuna 20 zuwa 30 kafin a bi ta da abinci. Sai na huɗu, ayaba. Ayaba tana da sinadarai da ke ƙara wa namiji kuzari. Sai a ci guda uku ko biyu kafin jima'i da minti 30. Kamar kankana, ba a son cinta da zarar an kammala cin abinci. Sai na biyar, man kanumfari. Shi kuma za a samu mai mai kyau wanda ba shi da haɗi, sai a shafa azzakari gaba ɗaya mintuna 30 kafin jima'i. Sai namijin goro, shi ne na shida. Cin namijin goro aƙalla guda biyu a rana yakan dawo wa namiji kuzarinsa. An jarraba an tabbatar da hakan sakamakon wasu sinadarai da ke cikinsa mai matuƙar fa'ida wajen samar da karsashi ga maza wajen saduwa da iyali. Faɗakarwa: akwai buƙatar mu ƙauracewa amfani da maganin ƙarin ƙarfin maza na nasara ba tare da shawarar likita ba saboda illolinsa ga lafiya. Waɗannan su ne maganganun magungunan ƙarfin maza da muka binciko don amfanin al'ummarmu. Muna fata idan ka san wani ka taimaka masa, ka yi amfani da su don ka aiko maza mu samu wallafa. Idan wani ya san wani irin magungunan da ake amfani da su, haƙiƙa za ku iya ba mu shawara mu kanmu da muke gabatar da wannan shirin. Mun gode sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan namu mai albarka na Habib 24 TV. Muna godiya, Allah bar zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Mun gode.